An ga wani kwamishina yana sulhu a wurin sulhu ko kuma gaisuwa ga waɗannan barayin daji ba gaskiya ba ne. Wannan kwamishina da ake magana ba kwamishinan tsaro ba ne. So wannan kwamishina ne na project monitoring. Haɗi ne aka yi, ai ba ta inda wannan kwamishina zai je a madadin gwamnatin jihar Zamfara ya yi wani zaman sulhu. Gwamnatin jihar Zamfara, mai girma gwamna tsayayyen mutum ne.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, wato Honorable Manir Mu'azu Haidara, wanda wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV mun zo ne domin tattaunawa da shiya a ofishinsa akan wani labari da ke yawo a kafafen sada zumunta, a musamman akan duk wanda ya kwana ya tashi a Zamfara ya san matsayin wannan gwamnatin akan abin da ya shahi a yaƙar 'yan bindiga ko kuma sulhu da suwa, wanda a kullum suna faɗi a kafafen watsa labarai cewa a su tsakaninsu da 'yan bindiga sai dai yaƙi, ba magana sulhu. Sai dai a yau an waye gari da ganin hoton ɗaya daga cikin kwamishinona a jihar Zamfara wanda ake yaɗa a kafafen watsa labarai, wanda sun ka kira suna Nasu Ibrahim Zurmi, inda labaran ke yawo cewa ya je a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ya yi sulhu da 'yan bindiga. Haka zalika kuma ya tafi a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ta'aziyyar a ɗaya daga cikin 'yan bindiga da aka kashe mahaifiya ta yi, wanda har sun nuna hotuna na wannan kwamishina tare da su waɗannan 'yan bindiga, wanda hakan yasa mun ka zo ga shi kakakin gwamnatin jihar Zamfara domin mu ji ya matsayin a wannan labari da ake yadawa, ya dangantaka ta take da ita gwamnatin jihar Zamfara.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai tambaya ya yi magana akan abubuwan da ake yadawa a social media game da hotunan da aka gani. To abinda nake so al'umma su fahimta cewa gwamnatin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ba gwamnati ce ta shaci faɗi ba. Gwamnati ce wadda al'umma za su iya yarda da ni cewa duk abin da ta tsara ko kuma ta ce za ta aiwatar, to tana kan aiwatar da shi. Maganar cewa an ga wani kwamishina yana sulhu a wurin sulhu ko kuma gaisuwa ga waɗannan barayin daji ba gaskiya ba ne. Wannan kwamishina da ake magana ba kwamishinan tsaro ba ne. Gwamnatin mu gwamnati ce mai tsari. Duk wani abu wanda ya shahi tsaro, to muna da kwamishina na tsaro, shi ne za a gani a madadin gwamnati. Kuma wannan gwamnati ta faɗa ma duniya cewa ba za ta yi sulhu da barayi ba, kuma ba ta inda mai girma gwamna zai yi amai ya lashe. So wannan kwamishina ne na project monitoring, ba kwamishina ne na security ba. Sannan wannan yada maganganu na yanar gizo abu ne shi yasa da gaskiya abu ne ƙoƙarin da wannan ma'aikata take yi, wanda har muka zakulo matasa wanda suke da hazaka da basira kan kafafen yada labarai, muka ba su training don su san yadda za su yi aikin nan professionally, kuma su yi shi na gaskiya wanda za a yada bayanai na gaskiya. Bayanai na ƙarya a social media su suka fi yawa. Wannan duniya ta san da haka. Ba wani hoto da ba a iya ɗauka a yada shi a matsayin na ƙarya, ko kuma wani bayani a yada shi a matsayin ƙarya.
So na fahimci kwamishina, wannan hoton ma kamar haɗi ne an kai.
Haɗi ne aka yi. Ai ba ta inda wannan kwamishina zai je a madadin gwamnatin jihar Zamfara ya yi wani zaman sulhu. Gwamnatin jihar Zamfara, mai girma gwamna tsayayyen mutum ne. Idan ya ce ga inda ya yi, wurin zai je. Ba zai yi ya ce ma duniya ba sulhu ba kuma a biyo ta bayan hoge ana sulhu da barayi, ba zai yi wannan ba. Sannan na sha faɗi a kafafen yaɗa labarai cewa babu wani shugaba wanda yana ƙauna al'ummarsa da zai yadda ya zauna a yi sulhu da shi da 'yan ta'adda, babu shi.
Domin ba zai yiwu mutum ya shiga daji ba, ya ɗauki bindiga yana kashe al'umma, suna ɗaukan mutane da sunan ansa kuɗin fansa, kuma a zauna da su da sunan sulhu. Idan aka zo sulhun gafa, za su nemi a ba su kuɗaɗe, za su nemi a ba su motoci. Idan aka ci gaba da haka, dole nan gaba wasu kuma za su fito da irin tasu da sisa, kuma su ɗauki bindigogi, su ma su ja daga, su ma su kira su ce a yi sulhu da su. So ba zai yi a yi taɓata kuɗin al'umma ba, kuma babu lokaci na wannan. Mai girma gwamna koyaushe, ba dare ba rana, babu abin da yake tunani sai ya za a yi ya kare rayuka da dukiyar al'umma na jihar Zamfara, akan ƙudurin shi na son ya tabbatar da ya kawo rescue mission, ceton jihar Zamfara, kamar yadda taken gwamnatin shi take. So wannan tsari shine yake a kai, ba tsari na gwamnatin shaci faɗi ba, a ce za a yi wannan ko kuma ana kan wannan, kuma duk labari ne. Mu gwamnatin mu ba labari ba ce, gwamnati ce wadda take aiwatar da ayyuka a hankali kuma akan tsari. Kuma idan al'umma za su iya suna bibiya al'amuran gwamnati da suke faruwa, za su yarda da ni cewa wannan gwamnati ba a taɓa yin gwamnati wadda take da tsari a cikin jihar Zamfara kamar ta ba. Domin kowane irin al'amari za a faɗe shi, kuma yadda aka faɗe shi za a aiwatar da shi, kuma ana nan ana aiwatar da shi. Ba kamar gwamnatocin da suka shuɗe ba, za a ce za a yi wannan, za a yi wancan, kuma duk labari. Wannan gwamnati ba labari ba ce. Idan muka ce ga abin da za a yi, wannan abu shi za a yi. Yanzu wannan gwamnati ta faɗa cewa babu sulhu da 'yan ta'adda. To hankalin waɗanda ba su yi ma Zamfara fata alheri duk ya tashi. Koyaushe sai dai su fito da wannan dasisa, gobe su fito da wancan tsari. A'a, abin da suke so koyaushe a yi diverting na attention na mutane, su dai dawo su ga cewa akwai matsala ta tsaro. To wannan matsala ta tsaro, da iko Allah subhanahu wataala, Allah ya san ƙudurin mai girma gwamna, ya san ƙudurin mu da ke mara mashi baya, muna so akwai ƙarshen ta, kuma Allah zai taimake mu akan wannan ƙuduri, domin Allah subhanahu wataala yana taimakon bawan shi muddin bawan nan yana so taimake yan uwan shi. Wannan shugabanci da Allah ya ba mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, a shirye yake yana neman taimakon Allah subhanahu wataala domin ya saukar da wannan nauyi da ya rataya a wuyan shi. Ba maganar a ta kage ba, ko a kawo wannan zance, a kawo waccan magana, a ce an zauna. To maganar ma an zauna da shin magana ake fata alheri ake yi a ga cewa an kakkaɓe wannan matsala daga jihar Zamfara ko kuma ma a Najeriya gaba ɗaya? A'a, ko kuma daɗi ake ji a ga ana yin wani abu na ma harkar tsaro ɗin ana samun matsaloli? Kaga abu ne wanda bai kamata ana yada wasu abu ma, ana rura ma abun wuta ne. Ya kamata collectively duk wanda ka kishin jihar Zamfara, da tsohin gwamnoninmu, da tsohin sanatocinmu, da reps ɗinmu, da masu cima na yanzu ɗin waɗanda suke sabin, duk su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ba magana aikin mutum guda bane. Harkar tsaro harka ce wadda ta shahi talakawa da masu abin mawadata, malamanmu, kowane ɓangare, kowa ya zo collectively, kowa ya bada tashi gudunmuwa. Ba magana ce ta aikin mutum guda ba, ba magana mai girma gwamnati kawai ba, magana ce wadda ta shahi kowa da kowa. Sai mun zo mun haɗa kai domin mu iya cin nasara. Duk yadda mai girma gwamna yake son ya samu nasara a kai ƙarshen wannan abu ne, idan akwai kutun gwila, to gaskiya za a samu naƙasu. Amma al'umma su aje wukarsu a kube, su zo da waɗanda suke APC da APDP da APGA da kowace jam'iyya da kowane irin mutum, da malami da jahili da kowa, a zo collectively a ba da gudunmuwa a ga cewa an kai ƙarshen wannan matsala, ba magana a ta labari ba.
Muna godiya mai kwamishina.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.